أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka mai wadda muke yadda dirasa haka dai sama-sama akan ilimin nahau, wanda kuma muna bin littafin Ajrumiya ne don mu ɗan yi ƙarin bayani ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi mubtadi'in ko mubtadi'un ilimin nahau, don mu samu ɗan guziri na kyautata larabcinmu da yadda za mu iya haɗa kalmomin da muka ɗan sani, yadda za su iya tashi su zama jimla mai ma'ana, yadda za mu iya yin magana da su tare kuma da ke kiyayewa ko nisantar kusakurai ko alhan yayin zancenmu da larabci. Wannan ita ce halka ta biyu. A halka ta farko mun yi ta'arifin alkalam a wurin malaman nahawu, wanda idan ba mu manta ba mun ce malaman nahawu ba za su ambaci zance da alkalamu ba sai idan ya haɗa sharɗa guda huɗu, wanda mun yi bayanin su ko labudda ya zama lafazi, kuma ya zama murakkabi ne, imma dai ya zama murakkabi a zahirance gashi ko kuma murakkabi a ƙaddarawa. Wato an ce murakkab shine wanda ya wuce kalma ɗaya, yana farawa aƙalla daga kalma biyu abin da ya sama. Sannan ko kalma nawa ka rakkaba ka jeranta, to ba zai zama alkalam ba sai idan ya ba da ma'ana, domin kam in bai ba da ma'ana ba, ko kalma nawa ka jeranta ba zai zama ya ba da ma'ana ba, to ba za a kira shi alkalamu ba. Sannan kuma ya zama an yi shi ne a bisa tsari na larabci, wato a bisa tsari na larabci. Shine misali muka kawo misalai kamar a ce aljawu sahwun, albustanu muthmirun, alhilalu sati'un, as-sama'u safiyatun. Duka waɗannan idan ka bi za ka gani a kalmomi biyu biyu ne, amma kuma sun bayar da ma'ana kuma an aje su a ƙa'idar larabci. To tun da haka ne sun zama alkalamu kenan. A taƙaice shine za mu ce aljumlatul mufida. Aljumlatul mufida wanda mai Nahwul Wadihu ya fara da ita. Duk aljumlatul mufida ɗin nan da ya fara da su a cikin littafin shi zaka iske sun cika sharɗan alkalamu ne. Akwai wanda zaka gani sun hauhau daga kalma huɗu, daga kalma uku, da kai ya dai danganta, in dai sun bayar da ma'ana shikenan sun zama alkalam. To idan muka fahimci wannan alkalamun da wannan sharuɗan, sai mu ce to gabaki ɗaya menene nau'o'in shi? Wato na farko idan muka fahimta haddin shi, ma'ana ta'arifin shi kenan, shine wannan da muka faɗa, al-lafzu al-murakkabu al-mufidu bil wad'i, shine al-kalam, shine haddin shi. To idan an ce haddi, wato abubuwan da za su haɗu ga baki ɗaya su ba da wani abu da ake son yin bayani, shine haddi. Duk wani abu da ake buƙata an shigar da shi a ciki. To idan aka zo kuma in aka ce nau'i, to sai a fara fuddawa wannan daban wannan. Yanzu misali in an ce haddi, sai mu ce misali kamar mota. Mota wata na'ura ce da aka haɗa wanda ake amfani da ita don a hau a yi tafiya, a ɗauki kaya, ta sauƙaƙe tafiya. Wannan misali mun ba da ta'arifin mota. A nan da muka ce mota muka yi wannan bayanin, wannan bayanin namu ya haɗa tayar da ke jikin motar, ya haɗa injin, ya haɗa bodin, ya haɗa kujerun ciki, ya haɗa komai. Sai a gaba ɗaya sai a ce mota. To wannan shine in an ce alkalamu, duk wani abu da ake buƙata an sa a ciki. To yanzu tun da mun ce mota, yanzu mun santa a mota, ma'ana kalamu mun san shi a kalamu. To yanzu in mun ce anwa'u, shine sai mu ɗauka to ai mota muka ce ɗazu ko da menene da menene ya haɗu ya zama mota. To shine yanzu in mun ce anwa'ul kalami, ai mun yi ta'arifin kalam A jumlace. To yanzu muna so mu koma in mun ce nau'i, menene da menene aka haɗa suka ba da kalamu ɗin? To shi ne sai aka ce anwa'ul kalami abubuwa ne guda uku kawai. Shine mai Ajurumi ya ce wa aqsamuhu thalathatun, wato anwa'ul kalam, nau'o'i na zance dukkan su baki ɗaya ƙwara uku ne. Rabaraban shi su ne waɗannan abubuwa guda uku suka haɗu suka ba da zance. Duk inda ka samu alkalamu da Larabci, labudda ba zai fita daga cikin wannan ukun ba, babu na huɗu. In ma dai ya zama ismun wa fi'ilun wa harafun ja'a li ma'anan. Ma'ana in ma dai ya zama wannan abin da aka haɗa suna ne, ko ya zama aiki ne, ko ya zama harafi. Dukkan zance na Larabci baya fita daga wannan kalmomin guda uku. Su ne suke haɗuwa su haifi zance. Yanzu misali idan muka ce aljawu sahwun, zance ne wanda ya ba da ma'ana, jimla ce cikakkiya, amma duka wannan an halicce ta ne daga sunaye. Aljawu suna ne, sahawun suna ne, mubtada da khabar kenan. Mubtada da khabar kenan. Ta iya yiwa su haɗu tsakanin suna da aiki. Sai a ce misali yudhi'ul qamaru, yudhi'ul qamaru fi'ilun wa fa'ilun kenan. Sun ba da ma'ana, sun ba da ma'ana. Ta iya yiwuwa ya zama suna ne da harafi da aiki, ko zahaba Muhammadun ilal madrasati, ko kaga da suna ne da aiki da harafi. To duk inda ka ga labari a Larabci, kakkaf zance a Larabci, labudda za ka iske ɗayan ukun nan ne a ciki. Ɗayan ukun nan ne a ciki. To shine yanzu yake so ya mana bayanin idan ka gansu waɗannan abubuwa, wato zance ga baki ɗaya baya fita daga waɗannan abubuwa. To menene suna? Menene aiki? Menene harafi? Yanzu su ne za mu yi bayani, daga nan kuma sai mu zo mu faɗi alamomin da in an tashi za a gane suna. Yanzu misali shine sai mu ce maka in ka ga mota tana gudu, kwata-kwata mota a jumlace a dunkule za ka iske misali sai mu ce abu uku ne ya haɗu ya ba da mota. Labudda mota kafin ta yi tafiya sai ta zama tana da bodi. An ji wannan? Sai a ce labudda bayan bodi tana da inji. Labudda bayan inji tana da taya. Don ko ka haɗa da inji da taya mota ba za ta fi sai an ɗora bodi. Ka haɗa da bodi da inji mota ba za ta fi sai an sa taya. Ka haɗa da taya da bodi mota ba za ta fi sai an sa inji misali. To waɗannan ababen guda uku su za a yi bayani, wato na'urar da take haɗa, wato abubuwan da suka haɗu suka ba da alkalam su ne abubuwa guda uku: al-ismu wal fi'lu wa harafun ja'a li ma'anan. Wato ko dai ya zama suna, ko ya zama aiki, ko ya zama harafi wanda ya zo don ba da ma'ana. Domin akwai alharaf, akwai huruful mabani, akwai huruful ma'ani, za mu yi maganar su a gaba. Sai cewa shi suna, menene suna? Shi suna a ta'arifin malaman nahau suna faɗin tarifin suna su ce kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha wa lam taqtarin bi zamanin. Kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha wa lam taqtarin bi zamanin. Shi suna a istilahin malaman nahau, ko da a luga ba shine ma'anan ba, a luga kawai ma dalla ala musamma, duk abin da ya nuni zuwa ga wani abu da aka ambata shine suna. A ce mota ta yi nuni zuwa ga wannan na'urar take tafiya ta ɗau mutane. A ce jirgi ya yi nuni zuwa ga wannan na'urar da take ɗaukan mutane ta tashi sama. A ce ruwa ya yi nuni zuwa ga abin shan nan da ake sha a yi wanka, a yi wanki, a yi abinci. A ce mutum ya yi nuni zuwa ga al'insan, alhaiwanin natiq, wato mutum da yanda duk in an ce suna shine ma dalla ala musamma, duk wani abu da ya nuni zuwa ga abin da aka ambata shi ake cewa suna. Wannan aluga kenan. Amma istilahin malaman nahawu shine kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha walam taqtarin bi zamanin. Duk wata kalma da ta ba da ma'ana a cikin kanta kuma bata haɗu da zamani ba, bata kusaci muƙarana, bata muƙarana da zamani ba, bata ɗamfaru ta haɗu da zamani ba, ta buƙatuwa zuwa ga zamani. Menene zamani? Lokaci.
To sai mun ba a hankali mu gane ta'arifin nan. Kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha walam taqtarin bi zamanin. Wannan ta'arifin shi zai bambanta suna da aiki, shi zai bambanta suna da harafi. Idan aka ce kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha, fi nafsiha aka yi shiru, to a nan gurin da suna da aiki duk za su iya musharaka a ciki. Sai aka rabe ta da aiki, aka ce bambancinta da aiki shine walam taqtarin bi zamanin. A kalma ce wadda ta yi ma'ana a cikin kanta, a kan kanta, ita kanta tana iya bada ma'ana ba sai an haɗa ta da wani abu ba. Kuma in ka ce za ka haɗa ta da ɗayan zamunna guda uku, ko lokacin da ya wuce, ko lokacin da ake ciki, ko lokacin da zai zo, ba za su haɗu ba. To shi ake cewa suna. Duk kalmar da ka haɗa ta, ka faɗe ta, ta bada ma'ana akan kanta, kuma amma kai ƙoƙarin haɗa ta da zamani ko madi ko mudari'i ko mustaqbal, to wannan ta zama suna.
Kin ga ina zuwa, bari amsa wayan Sale zai haɗa ni da Sarki Zaki.
Shine a ce misali Muhammadu, Muhammadu.
Ina ga ya kira shi. Zan kira ki.
Da ka ce Muhammadu, wannan kalmar nan take ta ba da ma'ana mutum ake nufi, mutum ɗin ma namiji.
Assalamu alaikum.
Idan ka ce al'asdu, ta ba da ma'ana akan kanta, an gane wata dabba ce mai farauta a daji.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gaishe ka, gaishe ka Alhaji Sale.
In ka ce as-sama'u, ta ba da ma'ana akan kanta, wannan samaniyar da muke gani ko kuma sama.
Ya gida, ya gajiya. Wallahi
To amma ba za ka iya haɗa ta da zamani ba. Menene haɗa ta da zamani?
Wallahi na ɗaga ma ya ɗagu, amma kuma bai network ya
Zamanin da ya wuce, ko wanda ake ciki, ko wanda zai zo, duk ba za su haɗu ba. In mun zo cikin aiki, bayanin aiki, za mu fahimci me hakan yake nufi.
Ya Alhaji, ya
To duk kalmar da ta bada ma'ana akan kanta ko bata haɗu da zamani ba, to ita ake ce suna.
ya babba da mata
A nan suna yakan ɗauki ababe da yawa.
Bismillah, na ce kana gida ma ya kamata ka haɗa ni da shi. Na kasa sa katin SIM a ciki ne, ban sa
Misali, ko da yake kar mu shiga wannan bayani a kar ya ruɗar, muna magana akan mubtadi'in ne, amma dai ko sunan mutum, ko sunan dabba, ko kuma namiji ko mace, ko sunan wani abu daskararre, ko lamiri da sauransu, duk ana ambatarsu a matsayin suna.
To ba damuwa, dai ka gwada ni, in ka gwada ni a wannan messenger ka ga bana kai, turo maka message, yana shigowa zan yi ƙoƙari in gani ko sai muyi magana.
A wannan kenan. Sannan idan shi wannan shine ta'arifin suna, to aiki fa?
Ya yaro
Shi aiki a istilahin malaman nahau shine kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha wa qtaranat bi ahadi al-azminati salasa, bi ahadi lazminati salasa allati hiya al-madi wal hal wal mustaqbal.
Ya yaro ya Alhaji? Masha Allah, ya je? Ya je Maiduguri? Ko yana Ramat a can?
Idan aka ce kalma, in aka ce aiki a malaman nahawu, istilahin malaman nahawu shine dukkan wata kalma da ta ba da ma'ana a cikin kanta amma kuma ta haɗu da lokaci ɗaya daga cikin lokuta guda uku ba, labudda ba za ta ba da ma'ana a kan kanta ba sai an haɗa ta da wani lokaci, ko dai lokacin da ya wuce, ko lokacin da ake ciki, ko lokacin da za a zo, labudda.
Wane kawu a ciki? Wane ka wannan kawu na cikin nan, na nan cikin kawu Bandis? Ah, ya yi kyauta wallahi, ya kyauta. Eh, Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya.
To duk kalmar da ka ga bata ba da ma'ana ba sai ta haɗu da lokaci, sai an ɗan fara ta da wani lokaci, to ita ake cewa aiki.
Amin, amin, amin. Mu ma satin da ya wuce muka fara karatu wallahi.
Ita kan ba za ta taɓa faɗuwa ba ba a haɗa ta da lokaci ba.
Tuntunin nan, wallahi muke karatu, muna kulle, sai muka fara karatu yanzu a wallahi muke karatu.
Misali, sai aka ce kataba, kataba, ya rubuta, ya rubuta. Da ji wannan labarin, wannan kalmar ta haɗo da wani zamani da ya wuce, ya rubuta ɗazu.
Ba komai, sai dai a ɗora ana wani sallama. Ai ya fi mana zama.
Ko da baka faɗi ɗazun ba, ya rubuta jiya, ya rubuta shekaran jiya.
Yaya Alhassan, yaya mutan, ya abokan gari, abokan rayuwa.
Ma'ana dai lokacin da ka ba da labarin an riga an yi rubutun. To tun da ta haɗu da zamani na wanda ya wuce, to ta zama aiki.
Muktar yana nan, Muktar na ya
Amma kuma ta ba da ma'ana akan kanta, ya rubuta, ko nan aka tsaya ka fahimci cewa wani ne wanda ba a ambata ba ya yi wani aiki na rubutu.
yana nan Alhaji? Okay. Ya baba ba Maiduguri shi ma ƙalan shi.
Amma ba yanzu ba ne yake rubutun, ba in an jima ba ne zai rubutun.
Kowa dai lafiya, alhamdulillah.
Ka fahimci har ya yi rubutun ya ƙare sannan aka faɗa maka.
Da Allah jama'an mu duka gaishe su, kowa da kowa.
An fahimta aiki kenan. To wannan shi ake cewa fi'ilul ma fi'ili madi ko alfi'ilul madi, fi'ili wanda ya riga ya wuce ko.
Na koma sai ka haɗa mana. Insha Allah, na gode.
Sannan sai misali sai a ce yaktubu, yana rubutawa, yana rubutawa. Kaga wannan kalmar da an faɗe shi ta bada ma'ana akan kanta. Labari ake baka cewa wani mutum wanda ba a ambata maka ba Ko kuma an riga an ambatar da almuhim da wani mutum yana wani aiki na rubutu, amma kuma ta haɗu da zamani. Zamanin shine lokacin da ake faɗa ma lokacin yake yin rubutun, ba ya rubuta ya ƙare ba ne, ba kuma nan gaba ne zai rubuta, a'a yana cikin yin rubutun ne ake baka labarin. To wannan ya zama alhal.
Mun gama wanda ba zo ba yana sanar da mu lokaci.
An fahimta? Alhal shine alfi'ilul mudari'u. Sannan sai a ce maka uktub, rubuta. Wannan kalmar ta ba da ma'ana akan kanta cewa wani mutum ne ake so ya yi rubutun, bai yi ba, ba kuma yana cikin yi ba, nan gaba ne zai yi.
Dai ba muyi maganan ka ba.
To wannan ya zama alfi'ilul amr. To waɗannan af'al ɗin guda uku, waɗannan al'af'al ɗin guda uku su ne shi ne ake cewa fi'ili labudda sai ta haɗu da lokaci.
Eh, me yasa kika ce akwai ta duba?
Kalma ce wadda dole sai ta haɗu da lokaci. To da kaga ta haɗu da lokaci kuma ɗayan lokutan nan ne guda uku, ko dai wanda aka riga aka yi wuce, ko kuma wanda ake cikin yi lokacin da ake baka labarin, ko kuma wanda nan gaba ne bayan an gama labarin ake so ya faru. To wannan su ne. To duk kalmar da ta zo da siga ɗaya cikin waɗannan sigogi guda uku ta zama aiki, ta zama aiki.
Ya yi abun da bai kamata ya ba gaskiya.
To wannan shine ma'ana aiki. Sannan sai abu na huɗu, nau'i na huɗu na alkalam waɗanda su suke haɗuwa su ba da ma'anan zance shine alharfu. Shi alharfu kashi biyu ne. Akwai huruful mabani, akwai huruful ma'ani. Huruful mabani su ne haruffa waɗanda da su ake gina kalma kwata-kwata, walau suna, walau aiki, walau shi harafi ɗin. Su kuma guda 28 ne a larabci, su ne ake ce alhuruful hija'iyya. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun zuwa ƙarshe. Waɗannan haruffa su ake cewa huruful mabani, ma'ana haruffan da da su ne ake gina kalma. Ita kuma kalma ita ce take haɗuwa ta zama kalmomi sai su zama kalamu. To idan malamin nahawu ya ce maka alharfu, ba wancan harafin na huruful mabani yake maka magana ba, a'a huruful ma'ani. Huruful ma'ani, haruffan da suke ba da ma'ana. Saboda haka zaka iya iskewa ba harafi ɗaya ba ne ba. Yana kamawa daga harafi ɗaya ko harafi biyu ko ya wuce. Misalin harafi ɗaya kamar a ce B ko B. Misalin harafi biyu kamar a ce min, an, fi. Misalin harafi uku a ce ala, ila da sauransu. To waɗannan su ne huruful ma'ani, su ne malamin nahau in ya ce maka alharf shine harfu ma'ana ba harfu mabna ba. Saboda haka waɗannan su ne huruful mabani ba huruful ma'ani ba huruful mabani ba. To alharf a wurin istilahin malaman nahau shine kalimatun dallat ala ma'anan fi gairiha. Duk wata kalma da ta ba da ma'ana amma a cikin waninta, ta ba da ma'ana ita akan kanta ta ba da ma'ana amma cikin waninta ba fi nafsiha ba fi gairiha. Wancan dallat ala ma'ana fi nafsiha suna da aiki, kowace tana ba da ma'ana a cikin kanta. Amma wannan ita ma dallat ala ma'ana ta ba da ma'ana amma fi gairiha a cikin waninta, sai an haɗa ta da wani abu sannan ma'anan take fita. To waɗannan su ne al-huruf. Suna kaiwa kaman guda 90 a larabci tsakanin huruful jarri da huruful jazmi da huruful nasbi da sauransu dai. Dukan idan ka tayi su sukan kai kamar guda 90 a cikin kalmar larabci, a cikin zancen larabci gabaki ɗaya. To waɗannan su ne al-huruf. Misalin su kamar min harafi ne. Dan min wannan lafazin kalma ce ta ba da ma'ana, amma wannan ma'anar baya cika sai ka haɗa ta da wani abu. Misali, zahabtu minal baiti, na tafi daga gida, min ibtida'an kenan, tafiyar ta fara. To saboda haka min tana nufin farawar abu, amma farawar ma'anar me ta bayar, menene aka fara? Abinci ne aka fara ci, tafiya ce aka fara yi, karatu ne aka fara yi, Sai an haɗa da wani abu, an dai nuna kawai dai an fara. Farawa ta me? Daga ina? Farawar mi aka fara kuma daga ina? Tana buƙatar wannan. Kamar ila, zahabtu ilal masjidi, na tafi zuwa masallaci, tana nuni zuwa ƙarewa, tafiyar ƙarshenta zuwa masallaci, nan ne gurin tikewa. To irin waɗannan huruf ɗin min, ila, kamar ala sama, ala samar wani abu da sauran, to irin wannan ko. To waɗannan su ne ake cewa al-huruf. To waɗannan su ne misalai, waɗannan nau'o'i rabe-raben nan na guda uku: al-ismu, al-harfu, al-ismu, al-fi'lu, al-harfu, su ne nau'o'in da suka haɗu suka ba da alkalamu. Labudda zance ba zai zama zance ba sai ya zagaya cikin waɗannan kalmomin guda uku, ko waɗannan nau'o'in, wannan rabe-raben kalmomin guda uku. Akwai suna, akwai aiki, akwai harafi. Suna kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha wa lam taktarin bi zamanin. Duk kalmar da ta ba da ma'ana akan kanta kuma ba ta haɗuwa da zamani, ba ta joni da zamani ba, ba ta ɗamfaru da zamani ba, to ta zama suna. Fi'il kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha wa iqtaranat bi ahadi al-azminati salasa. Ta haɗu duk kalmar da ta ba da ma'ana akan kanta kuma ta ɗamfaru, ba yadda za ka iya raba ta da nuni zuwa ga wani lokaci daga ɗayan lokuta guda uku, ko dai lokacin da ya wuce, ko lokacin da ake ciki, lokacin da ake ba da labarin abin, ko kuma wanda bayan an gama labarin ne abin zai faru. Wannan kenan, to ta zama fi'il. Sai kuma wata kalma wadda ake cewa alharf, ita kuma kalimatun dallat ala ma'anan fi gairiha, ta ba da ma'ana cikin waninta, ma'ananta yana fita cikin waninta ba cikin kanta ba. To wannan su ne anwa'ul kalami, ko kuma a ce aqsamuhu ko. To wannan su ne a darasinmu na yau. A darasi na gaba za mu zo kowanne inda tunda mun gama duk inda ka ga kalma a zancen Larabci ba ta fita daga abu guda uku. To a darasinmu na gaba za mu tsaya mu faɗa maka to ta ya za ka gane wannan ne suna, wannan ne aiki, wannan ne harafi. Insha Allahu shine abin da karatunmu na gaba zai mana bayani. Allah ya albarkace mu da abin da muka karanta, Allah ya arzuta mu da fahimta a katartacciya, albarka na sallallahu alaihi wasallama, Allah mana albarka a cikin abin da muke nema na ilimi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.